Bai shaida ba ya ce ya shaida, ko dan saboda wani abin duniya da za a bashi. An bayanci abin da kyau? A ce ka zo kai shaida kan wani abin da baka sani ba. Eh? Kai shaida kan me? Wani abin da baka sani ba. Ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Ka zo ka tsaya kai shaida akan abin nan baka sani ba, ka ce kuma gaskiya ne, alhali baka tabbatar ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba. A an fahimci abin da kyau? Ko kuma ka faɗi magana baka san gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ko ka ce ɓangare kaza su ne da gaskiya, ɓangare kaza ba su da gaskiya, kuma alhali baka da ilimi a kai, ko kuma ka san cewa wa'innan ba su da gaskiya, ka ba da shaida cewa suna da gaskiya. Ala wa qawlu zur wa me wa shahadatu zur, shaida ƙarya da kuma wa magana ƙarya. Wannan kam sai ka je kotu. Kuma idan ka je kotu, wannan karatun zai fi fita a can, ko ba haka ba? Lauyoyi ne za su yi shaida akan ƙarya, saboda me? Su sun ɗauki shaida akan ƙarya as business. Wannan kawai sana'ar su suke yi, shine ƙaryar da ka je kai, rashin gaskiyar da ka yi, za su juya ta su mai da ita mai gaskiya, su tsaya maka shaida akan haka, kuma su tattaro shaidu dukkan su, ba wanda bai yarda cewa ƙarya kake yi ba, duk sun yarda. Amma tunda ka biya su, to za ka siya wato ainihin gaskiyar da kuɗi kenan. Shi kenan sai su juya ka. Shi kuma wancan mai gaskiyan, in ba Allah ya taimake shi da manyan lauyoyi ƙwararru ba, haka nan yana ji yana gani za a mai da shi mara gaskiya, haka a danne masa haƙƙinsa, in ma ba yi sa'a ba ma a kulle shi. Gashi akan haƙƙinsa, kuma a hukunta shi akan haƙƙinsa. Annabi ya ce babban zunubi ne mai girma masu yin haka. To ta yaya za ka zo ka ce in ba da shaida kan wani abu alhali ni ban sani ba, ba ni dawa masaniya? Yanzu ba ana cewa ana maganar shari'ar jihar Kano ba, ana cewa za a zartar da hukunci. Wasu da dama sun nemi in magana, na ce to me zan faɗa tunda ni ba na a Kano, ko ba haka ba? Sadda aka yi zaɓen ba da ni aka yi zaɓen ba, ko ba haka ba? Sadda aka irga Qur'an ba da ni aka irga ba, kuma an ce kuma magudi aka yi. To yanzu idan na tashi magana, ta ina zan fara? Ya kuma zan gane mai gaskiya, ya zan gane mara gaskiya? In ka ce in goyi bayan wani an zalunce shi, to shi ma wannan zai iya kira na ya ce ni ne za a goyi baya, kuma zai kawo min fiye da dalilin da ka kawo cewa shi aka zalunta. To ta ya za a yi in tsaya akan shaidar da ni ba ni da tabbacinta a ranar kiyama in na tsaya gaban Allah? Kun bayanci abin da kyau? Haka ni ban ga dalilin da zai sa kai da ba a jihar kake ba, ba da kai aka yi wannan zaɓen ba, ba da kai, ka koma gefe kai kai ta hukunci, su wani aka zalunta, su wani aka cuta, su wani ne ke da gaskiya, su wani ne ba su da gaskiya. Qul a antum a'lamu amillah? Ku gaba Allah sani? Kana wajen? Baka wajen. Kenan shaidar da zaka bayar ina akan wani tunda baka wajen, shaidar menene? Shaidar zurci, ta ƙarya ce. Ta iya yiwa wani ne zaka faɗa cewa shi ke da gaskiyan, saboda bisa hasashenka ai ta bayyana cewa adadin kaza mutane kaza suka zaɓe sa, kuma sai ta zo ta bayyana maka cewa ba haka ba ne. Ko da aka buƙaci sa baki kan wannan magana, duk sai da na yi magana da ɓangarori biyu, kuma kowane ɓangare ya kawo min hujjan cewa shine mai gaskiya. To yanzu ba na a wajen, ya zan in gane? To kun bayyana abin da kyau? Ya za in gane? Kowane ɓangaren su duk yana na ji labari, kuma dukkanin ɓangaren kowa ya kawo dalili mai ƙwari. To tun da ba na a wajen, ya zan gane cewa dukkan su gaskiya suke faɗa? Kaga mafi a'ala a wajena shine in wa in shiru, in ja baya, in zira wa sarauta Allah ido, tunda ba na a wajen bai kamata in faɗi magana ƙarya ko shaida ƙarya ba. Mu dai abin da muke cewa, Allah ya ba wa mai rabo sa'a, mai gaskiya sa'a. Mai gaskiya a cikinsu Allah ya taimake shi, mara gaskiya a cikinsu Allah yawa ya ƙasƙanta shi, kar ya ba shi sa'a. Shi ne kawai addu'ar da muke yi.
Amma da a ce a Kano nake, ni ɗaya ne daga cikin malaman Kano, ko can nake zaune da ni aka yi zaɓen nan, ko ɗaya ne daga cikin ejen da aka irga ƙuri'ar, ko ɗaya daga cikin malaman INEC, to kaga ina da wani haske ko ban da shi? Ina da shi. Amma yanzu ban san komai ba, ban san ya lamarin yake ba, ni a Abuja nake. To ya za a yi wanda yake Abuja ya hukunci akan abin da yake Kano? Zai yi hukunci daidai? Shahadatu zur wa me? Wa qawlu zur. Ka ba da shaida ƙarya, annabi ya ce babban zunubi ne. Har sai da muka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ma da kai wa? Ina ma da kai shiru ko ya Rasulullah? Saboda annabi yana ta maimaita saboda girmanta. Idan ka ba da shaidan akan abu na ƙarya, to lalle zaka shiga hakkin wani kuma zaka cutar da shi. Allah kaɗai ya san sanadiyan mutane nawa za su hallaka, za su shiga wahala dalilin shaida ka ta ƙarya. Yasa muke faɗi cewa a wannan shari'ar a ji tsoron Allah. Idan ka an san wane ne yake da gaskiya, a ba shi gaskiyarsa. In ba shi ba ne, lalle a ba mu wanda yake da haliyanta. Idan ka ba da shaida ƙarya, a kuma alhali ba a haliyar gaskiyan ba ne, ka ba da gaskiyar zuwa ga wanda baya da gaskiya, to wala duk abin da ya na zalunci kana da kwamusho a cikinsa. Kuma za ka gaya wa Allah miliyoyin mutane da kasa a wahala dalilinsa. Haka kaga ba ƙaramin abu ba ne. In kuɗi aka baka saboda ka ba da shaida akan ƙarya, to kana raye ko dai ka mutu ka ba kuɗin, ko kuma kana raye kuɗin su kare. Sai kuma me? Shikenan, sai kaskanci ya biyo baya. To saboda haka alƙalai da lauyoyi wala su tsaya wa Allah. Da yawansu sai sun ci wuta idan ba su tsaya kan gaskiya ba. Allah ka ba mu tsari da kuma kariya daga abin da ya shafi shaidar ƙarya da maganar ƙarya. Domin rantsuwan da yake da kafara shine rantsuwan da ka yi. Misali ka ce daga yau ba za ka sake shan kunu ba. Wallahi ka ce daga yau wallahi ba za ka sake shan kunu ba. Kaga ka rantse ka ce ba za ka sake shan kunu ba. An bayyanta? Kana komawa gida sai ka kunu mai daɗi. Ƙanshin ya buge ka. Kuma ga babu wani abinci sai mai sai wannan kunun. To yanzu ya za ka yi? In ba a sha ba a mutu. Za ka sha. Za ka karya rantsuwan ka yi wa azumi za ka fara yi ko za ka yi kafara? Azumi za ka yi? Eh? Yanar kun ce eh. Kai azumi fa ƙarshe ne fa. Farko za ka yanta wuya ne. Na biyu ko kuma ka tufatar da mutane 10, ka musu ɗinki, riga da wando. Eh? Ka mutane 10 ka ji a gwada suka siya shadda gizna a ji a musu ginki. Ka gobe ka sake rantsuwa. Ko kuma me? Ka ciyar da abinci. Ko kuma me? Idan ba za ka yi ba sai ka yi wa, idan ba dama sai ka yi azumi. To amma da an zo mutum ya yi rantsuwa ce ai azumi ya hau kanka. A'a, ba azumi ne farko ba. Ai sai wayancan sun gagara ake maganan azumi. Ka ciyar da abinci. Da haka kage yanzu wannan rantsuwan tana da mafita ko bata da shi? To saboda kayi rantsuwan ka ce ba za ka yi kaza ba sai kai. To wanda kuma ba ta da mafita shine yaminul gamus. Ka rantse akan abin da ba haka ba ne ka ce haka ne. Jama'a kuma yanzu abin da ke ba? Ƙarya ne kuma sai ka rantse akai. Ka san ƙarya ne sai ka rantse akai. Ka ɗauki kuɗin nan ka ce wallahi ban ɗauka ba kuma ka ɗauka. Ka ci abincin nan ka ce wallahi ban ci ba. Kuma wallahi ka ci, ƙarya kake yi. To wannan rantsuwan ba ta da wa? Ba ta da kafara. Za ka gaya wa Allah. Shi ne karatun kawai. Duk abin da kuma aka ce maka ba ta da kafara za ka gaya wa Allah. Yasa wani ana gaya mashi cewa wanda ya karya azuminsa da gangar, Malikiya suka ce zai yi wa azumi nawa 60 ko? To amma mafi yawancin malaman hadisi da sauran sun ce Ba 60 zai ba, ɗebe bai da kafara. Karya azumin da kai bai da kafara, gwamma kenan ma wanda za a ce 60 din. Kai kuma taka ba a san ma hukuncin da za a maka ba. To wani zai ɗauka wai sauƙi aka bashi. To ita wannan yaminul gamus din daga cikinta tana nitsar da mai yinta cikin wutan jahannama. Ka rantse ka ce wallahi haka ne, kuma ka san ba haka ba ne. Ha? Ka rantse ka ce abin nan mai kyau ne, kuma wallahi ka san ba mai kyau ba ne. Ka rantse ka ce wallahi abin nan nawa ne, kuma ka san ba naka ba ne. Naka ne, eh nawa ne, rantse wallahi nawa ne, la haula wala quwwata illa billah. Rantsuwa akan ƙarya, kuma mafi girman rantsuwa akan ƙarya, girman da zaka ƙwace haƙƙin wani. Eh? Naka ne wannan abin, yayi nawa ne, to rantse wallahi nawa ne, kuma sai ya rantse. Yanzu wannan me zai gaya wa Allah? Ba batun maganan azumi fa a kansa. A'a, shi wannan fa lamarinsa sai an je lahira. Babban zunubi ne, ya kirkiri zunubi mai girma wanda Allah kaɗai ya san hukuncin da zai masa. Da aka mutane mu nisanci yin ƙarya, rantsuwa akan ƙarya. Wallahi babban laifi ne a wajen Allah. Amma ka duba yadda mutane yanzu rantsuwa, mutum sai ya rantsi akan haƙƙinka, ya ce nashi ne ya mallaka, ya ce wallahi nashi ne, kuma Ali ya san ba nashi ba ne. Shi yasa Allah ya zargi munafikai saboda yawan rantsuwansa. Allah ya ce ittakhazu aymanahum junnatan. Allah ya ce fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sun riƙi rantsuwansa a matsayin garkuwa dan suka kange hanyar Allah, sai su rantse akan abin da ba haka ba ne.